بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imamu Malik ibn Anas, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Alhafizul Imam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 28 insha Allah ta'ala. Za mu tashi a hadithi na 39 wanda yake cikin babu tayammum wanda muka fara a jiya insha Allah ta'ala. Hadithi na tara ɗin yana cewa ne, malai cewa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي، وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة. Malai ce an karɓo daga Jabiru ɗan Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara mishi yadda da shi da mahaifi ne. Jabir ibn Abdullah, tarjama shi ta gabata a gare mu a cikin hadisi mai lamba na 36, wanda muka ce da Jabir da mahaifin shi dukkansu suna daga cikin sahabbai. Mahaifin shi yana ɗaya daga cikin wanda suka samu shahada a cikin yaƙin Uhud, wanda Jabir yake cewa lokacin da mahaifin shi ya rasu, sai ‘yar uwar mahaifin shi tana kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mata, shin ke kina mishi kuka alhali ga mala'iku nan sun zo suna lulluɓe shi suna mishi innuwa? Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, u'titu khamsan, an mini baiwa da abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba a baiwa wani annabi ba daga cikin annabawan da suka gabace ni, ba ba su waɗannan abubuwan ba. Manzo Allah ya ce, nusirtu, an taimaka min, an bani cin nasara, bin ru'bi, ta yadda makiya za su dinga jin tsoro na, masirata shahrin, tun akwai tahiyar wata ɗaya a tsakanina da su. Da zara an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yaƙi wani ko jama'a kaza, to tun akwai tahiyar wata ɗaya tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su fara jin tsoro. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Manzo Allah ya ce wa ju'ilat, an sanya, liya a gare ni, al-ardu, ƙasa ta zamanto min masjidan, wurin yin sallah, wurin yin ibada, Wa tahura, da kuma abin yin tsalki. Wannan shine mahallu shahid da ya sa malaika wannan hadisi a cikin wannan babi, cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, saboda tana nuna at-tayammum. Fa ayyuma rajulun min ummati, duk wani mutum daga cikin wannan al'umma tawa wanda adrakatuhu salatu, sallah ta isko shi a koma ina yake, falyusalli, to yayi sallah. Idan baya da ruwa, akwai ƙasa, za a yi taimama. Sannan kuma in dan wurin neman wurin da za a yi sallah ne, baya da matsala, ƙasa ita ma wurin yin ibada ce. Wa uhillat liyal maghanim, an halatta mini al maghanim, cin ganima. Walam tahilla li ahadin qabli, cin ganiman nan bai halatta ga wani annabi ba kahina. Allah ya ce wa utitu shafa'a, an bani ceto. Wa kana nabiyyu, dukkan annabawa da suka gabata sun kasance kowanne daga cikinsu yub'athu ila qaumihi khassa, ana tura shi zuwa ga mutanen shi ne kadai. Wa bu'ithtu, annabi ya ce ni kuma an turo ni ilan nasi amma, ga mutane gaba ɗayansu. Dangance da tawthiqul hadith, wanda ya rawaito wannan hadisi ne, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi din a cikin Sahih al-Bukhari, a cikin Kitabu Tayammum, hadisi mai lamba ta 335 da kuma lamba ta 438 da lamba ta 3122. Al-Imam Muslim rahimahullah ya rawaito wannan hadisi din a cikin Kitabul Masajid da Mawadi'us Sala, Kitabul Masajid wa Mawadi'us Sala. Amma dangance da Jabir bin Abdullah, kamar yadda muka faɗa, tarjamar Jabir ta gabata a gare mu. Amma dangance da abinda wannan hadisi ya kumsa na fiƙihu da bayanai, abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan hadisi da Jabir ya rawaito: u'titu khamsan, an bani abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, wanda ba baiwa wani annabi su ba kahina. Wannan hadisi Jabir ibn Abdullah shine ya rawaito shi a riwayar da Malam ya kawo a nan gabanmu. Amma kamar yadda Ibn Hajar yake cewa, walahu shawahid min hadisi Ibn Abbasin wa Abi Musa wa Abi Dharrin min riwayati Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, Rawaha kullaha Ahmadu bi asanid hisan. Daga cikin sahabbai akwai wanda aka rawaito waɗannan hadisan daga gare su, kamar Abdullahi ibn Abbas da kuma Abu Zarrin, kayan Abu Zar da Abu Musa, wa Abi Zarrin da kuma Abi Zar, ta hanyar riwayar Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Wanda Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi yana ɗaya daga cikin misalai kyaukyawa na gane ko kuma na hadisi hasan, Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa dukkan waɗannan hadisan al-Imam Ahmad rahimahullah ya rawaito su da asanid, ma'ana isnadai wanda suke hisan, isnadai wanda suke kyaukyawa, waɗanda al-Imam Ahmad din ya rawaito. Amma riwaya ta Jabir ibn Abdullah riwaya ce wadda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun yi ittifaki akan rawaito ta. Sannan da Jabir yake cewa Annabi ya gai wannan magana sallallahu alaihi wasallama, Ibn Hajar yake cewa bayyana fi riwayati Amr ibn Shu'aib anna dhalika kana fi ghazwati Tabuk wa hiya akhiru ghazawati Rasul sallallahu alaihi wasallam. A cikin riwaya ta Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi, ya bayyana cewa wannan magana ɗin Annabi ya gayyata ne a cikin yaƙin Tabuka, wanda yaƙin Tabuka ita ce ghazwa ta ƙarshe wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Amma dangance da maganar Annabi da yake cewa lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, a hadisin Abdullahi ibn Abbas Manzo Allah sai ce aquluhunna la aquluhunna fakhran, ina gayin waɗannan abubuwa na ni'imomin ba wai saboda tinƙaho ba. Ina ma'anar wannan magana? Annabi ya gaya ma al'umman nan cewa Allah ya bashi abubuwa biyar waɗanda bai baiwa wani daga cikin annabawa su ba. Sai ya ce ina gaya muku haka ne ba don wai don tinƙaho ba, yana gai ne don ilmantar da mutane, ma'ana don fa'idantar da su, don karantar da su, amma ba don tinƙaho ba. Wannan sai nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tawadu, yana da mai da kai ƙasa, kamar yadda yake cewa ana sayyidu waladi Adama, sai ce wala fakhar, ni ne shugaba na 'yan adam gaba ɗayansu, sai ce kuma ba alfahari nake yi ba. Saboda haka alfahari haramun ne, alfahari haramun ne. Mutum bai halatta ka zo ka dinga alfahari ba, kana ce ai ni ne wane, ni ne dan wane, shi kan wane, kamar yadda aka samu mutanen jahiliya suke yi. Amma idan ka zo kana gayin wata ni'ima wadda Allah madaukakin sarki ya yi maka saboda wata fa'ida ko saboda wata maslaha, to wannan baya da laifi. Kamar yadda Allah ke cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, dangance da ni'imar da Ubangijinka ya maka ka ba da labarinta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana son idan yayi ma dan adam ni'ima, idan yayi ma bawan shi ni'ima, ya ga gurbin wannan ni'imar gare ka. Yana daga cikin gode ma Allah, Allah ya ma dukiya, to a ganka kana sa tuwahi masu kyau, abubuwan da suke kyautata rayuwarka a ganka, wannan yana daga cikin gode ma Allah. Amma Allah ya baka dukiya misali, sai a ganka da riga mahu bakwai, mahu takwas, takalmi sun cire, wani sai ya ganka ma ya baka sadaka ya aza almajiri ne. Wannan yana daga cikin butulci. Idan Allah ya baka ni'ima, Allah yana so ya ga alamun wannan ni'ima din a gare ka. A wannan riwaya Annabi ya ce u'titu khamsan, an bani biyar. A wata riwayar wadda Imamu Muslim ya rawaito a hadithin Abu Huraira ya ce fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, an fifitar da ni akan annabawa da abubuwa guda shidda. Muna fahimta? Tayyib. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah lokacin da yake sharhin wannan hadisi a cikin Kitabut Tayammum min Sahih al-Bukhari sai ya ce takmilun, ya ce ya zo a cikin hadisin Abu Huraira fuddiltu ala al-anbiya'i bi sittin, a hadisin al-Imam Muslim Annabi ya ce shidda. Sai Annabi fa zakara al-khamsa al-madhkura fi hadisi Jabirin. A cikin hadisin Abu Huraira sai Annabi ya gai waɗannan abubuwa biyar da suke cikin hadisin Jabir, illa shafa'a, amma banda shafa'a bai gaye ta ba. Muna fahimta? Da ya koro biyar ɗin sai ya cire shafa'a, sai ya bar huɗu. Waza da khaslataini, sai ya ƙara abubuwa guda biyu. Wa kuma su ne ce wa u'titu jawami'al kalim wa khutima biyan nabiyuna. Sai ya ce an bani jawami'ul kalim. Me jawami'ul kalim? Tattararrun kalmomi wanda suke kumshe da fa'ida da karatu mai yawa. Ma'ana yana daga cikin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya yi jumla guda ko ya gayi magana ɗaya, to za ka ga hoshin bakinta idan ka ce za ka zauna ka yi shi, wani lokaci kana buƙatar rubuta littafi guda ko abin da ya huce haka nan. Misali yanzu Annabi ya ce innamal a'malu binniyat. Idan ka ce za ka yi sharhin wannan hadisi, duk wata ibadar da za ka yi magana kanta sai ya shiga. Ka wannan jawami'ul kalim ne. Muna fahimta? Ai karatukan nan da muke yi suna ba musulmi shaidun wannan. Wani lokaci sai mu zauna har mu tashi hadisi ɗaya ne za a yi. Muna fahimta? Amma Annabi ya gaye shi a dunkule, ya gaye maganar a dunkule, amma ya ce za a yi sharhinta, za ga za ta yi a ta kawo bayanai, a ta kawo bayanai. Sai ya ce wa hutima biyan nabiyuna, da ni in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam aka cike annabawa. Muna fahimta? Kamar yadda Allah ya gaya a cikin Alkur'ani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, sai ce walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina.
A nan kuma ya ce wa khutima biyan nabiyuna. Idan kun kalli siyakin ayar, sai ce walakin, sai dai annabi, walakin Rasulallahi, sai ce sai dai annabi manzo ne na Allah, sai ce wa khataman nabiyina, cikamakon annabawa ne. Da ya zo wajen yabon annabi sai ya kawo sifatun risala, siffa ta manzanci, amma a wajen kulle babin wahayi sai ka sifatun nubuwa. Me ya kamar haka? Walakin Rasulallah, saboda nan darajar shi ake so a nuna maka. Wa khataman nabiyina, cikamakon annabawa, ana son a ce maka annabta da ita ce matakin farko kahin a kai manzanci, to ita ma an kulle ta balle babin risala. Muna fahimta? Wannan ya daga cikin balagar Qur'ani, wanda abin da Qur'ani ya kumsa na fa'idodi. To haka shi yasa sai ka ji annabi in yana kamar a cikin wannan hadisi bai ce wa khutima biyar rusulu ba, sai ya ce wa khutima biya annabiyuna, da ni aka cike annabawa. Dan idan ya ce wa khutima biyar rusul ko walakin Rasulallahi wa khatamar rusuli, wani zai iya hitowa ya ce to ai shi bai ce shi rasul ba ne, amma shi nabiyu ne. Muna fahimta? Sai aka ce to nabiyu din ma babu a bayan shi, ballantana a zancen me? Ballantana a zancen rasul. Wadih? Tayyib. To amma kaga duk da annabi ya faɗa din, aka samu zindiƙai, kamar yadda annabi da kan shiga hadisin da Imam Bukhari ya rawaito da waɗansu daga cikin malamai, cewa za a samu mutane kazzabuna 30, maƙaryata guda 30, kulluhum yaz'amu annahu nabiyyun, kowanne zai yi da'awar cewa shi annabi ne. To tun kayan annabi ya rasu sai wannan ya fara bayyana, su Musailimatul Kazzab suka bayyana suka ce su ma annabawa din ne. To kenan kaga idan muka haɗa waɗannan biyu da biyar ɗin da annabi ya ambata cikin wannan hadisi na Umda, sai mu samu guda nawa? Sai mu samu guda bakwai. Shi yasa Ibn Hajar ya ce sai a samu guda bakwai idan ka haɗa hadisin Abu Huraira da hadisin Jabir. Sai ya ce wali Muslimin aidan min hadisi Huzaifa, min hadisi Huzaifa, ya tabbata cikin Sahihi Muslim ta hadisin Huzaifa, manzo Allah ya ce fuddilna ala nasi bi thalathi khisalin, Allah ya fifitar da mu akan mutane da ɗabi'u guda uku ko kuma abubuwa guda uku. Ya ce ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika, an sanya sahunmu ya zamanto kamar sahun mala'iku, yadda al'umma mu take sahu idan tana sallah haka mala'iku suke yi. To kaga nan mun samu na nawa kenan? An samu guda takwas kenan. To kuma sai annabi ya ambaci wata ta tara, shine Ibn Hajar ya ce ya zo a cikin riwaya ta Ibn Khuzaima da sunan na Imamu, da riwaya ta Imamu Nasa'i cikin As-Sunan. Manzo Allah ya ce wa u'titu hadhihi al-ayat min akhir surati al-Baqara min kanzin tahta al-arshi. Manzo Allah ya ce an bani waɗannan ayoyi da suke ƙarshen suratul Baqara, amanar rasul kenan. An bani waɗannan surori da suke ƙarshen suratul Baqara daga wata taskar da ke ƙarƙashin al'arshi. Idan muka haɗa wannan yayi nawa kenan? Tara. Shi yasa Ibn Hajar ce fasaratil khisalu tis'an, sai suka zamanto guda tara. Yace wali Ahmad min hadisi Ali, ya tabbata a Musnad al-Imam Ahmad da hadisin Ali bin Abi Talib, ya ce u'titu arba'an lam yu'tahunna ahadun min anbiya'illah. Anan kuma annabi ya ce Allah ya bani waɗansu abubuwa guda huɗu wanda ba a bai waɗansu annabawa ba. Sai annabi ya ce daga ciki u'titu mafatihal ard, an bani mabuɗin ƙasa. Wa summitu Ahmada, an zaɗa min suna da Ahmad. Wa ju'ilat ummati khairul umam, sai aka sanya al'ummata kuma ta zamanto ta ce mafi alkhairin al'ummomi, kamar yadda Allah ya gaya cikin Alkur'ani kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Ibn Hajar ya ce to idan ka hada wannan sai ka samu guda 12. Tayyib. Yace wa inda al-Bazzar min wajhin akhara, ya tabbata a Musnad al-Bazzar a wata hanya ta daban, an Abi Hurairah rafa'ahu, daga Abu Huraira, manzo Allah ya ce fuddiltu ala al-anbiya'i bi sittin, an fifitar da ni kan annabawa da abubuwa guda shidda. Yace ghufira li ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, abin da ya gabata na kurakurai na da abin da zai zo gaba an gafarta min.
13 kenan. Wa ju'ilat ummati khairul umam, an sanya al'umma ta ita ce mafi alkhairin al'ummomi, wannan ya gabata. Wa utitul kautsara, Allah ya bani alkautsar. Nawa kenan? 14. Yace wa inna sahibakum la sahibu liwa'il hamdi yawmal qiyama tahtahu adama faman dunahu. Annabi ya ce sannan kuma tutar godiya, liwa'ul hamd ta ranar tashin kiyama, annabi shi aka baiwa ita, tun daga annabi Adam har waɗanda suka zo bayan shi, har waɗanda suke bayan shi, ƙasa gare shi, dukkansu gaba ɗayansu suna ƙarƙashin wannan tuta ne. Muna fahimta? Tayyib. Ya ce sannan kuma Imam al-Bazzar ya sake rawaituwa daga Abdullahi bin Abbas, ya ce fuddiltu alal anbiya bi khaslataini, manzo Allah ya ce an fifitar da ni akan annabawa da ɗabi'u guda biyu. Ya ce kana shaitani kafiran, ƙarini na shiɗanin da yake tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a can da kahiri ne, fa'anani Allahu alaihi fa aslama, sai Allah ya taimaka min akan shi sai ya musulunta. Babu wanda daga cikin face yana da ƙarini, yana da shiɗanin da yake tare da shi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Aisha ta soma hushi, sai ya ce mata a ja a shaitanuki, shiɗaninki ya zo ne kuma? Sai ta ce ma annabi awa ma'iya shaitanun, tare da ni akwai shaiɗan? Sai ya ce mata ai babu wani ɗan adam face akwai shaidani tare da shi. Ta ce walau anta, kai ma kana da kenan. Ya ce walau ana, ni ma ina da, illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama, sai dai Allah ya taimaka min akan shi ya musulunta. Ibn Hajar sai ya ce qultu fayantazimu bi hadhihi 17 khasla. In ka hada wannan sai ka samu ɗabi'u guda 17 kenan wanda Allah ya keɓance annabi da su. Sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa yumkinu an yujada akthar min zalika, tana iya yiwuwa ma in ka sake binciken hadisan za ka samu abin da ya huce haka, liman am'ana tatabbu'a, ga mutumin da ya dinga bibiyar nasoshi ya ce zai tattaro wannan. Da haka waɗannan nasoshin gaba ɗayansu babu cin karo tsakaninsu. Wani wuri ya ce uku, wani wuri ya ce biyar, wani wuri ya ce bakwai, wani wuri abin da ya ambata a nan ba shi ba ya ambata a can. Wannan ba zai huce ɗaya ne daga cikin halayya guda biyu ba. Lokacin da yake cewa uku, a lokacin watakila bakin ukun ne ya sani. A inda kaje ya ce shidda, to a lokacin an ƙara mai ilimi kan shidda ne. Ko ya zamanto yana ambaton su ne gwargwadon buƙata da gwargwadon halin mutane. A yanzu ya ga mutane suna buƙatar ya gaya musu uku sai ya gaya musu, ya ga suna da buƙatar biyar sai ya gaya musu, wa haka za. Kenan waɗannan biyar da wannan hadisin ya kawo ba wai ana nufin su kaɗai ba ne darajojin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yana da khasa'is, abubuwan da Allah ya keɓance shi da su masu yawa. Bal littafai malamai suka rubuta akan wannan babin. Na daga cikin littafi mafi tattara waɗannan hadisai da waɗannan bayanai, khasa'isun nabi na Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala. Tayyib. Na farko a cikin wannan hadisi annabi ya ce nusirtu bir ru'bi masirata shaharin. Allah ya bashi cin nasara akan makiyanai ta yadda Allah zai jefa jin tsoron annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatan makiyan shi ko abokanin wanda suke kiyayya da shi. To akwai tahiyar kwata ɗaya. Shi ne sai Ibn Hajar yake cewa wa inna ma ja'ala al-ghayata shahran, annabi ya sanya makwara ta tazarar da za a fara jin tsoro nai tun kayan a haɗu da shi, ya ce kwata ɗaya. Saboda me? Ya ce li'annahu lam yakun baina baladihi wa baina ahadin min a'da'ihi aktharu minhu, saboda babu tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallama da wani da yake kiyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin makiya wanda tahiyya take tsakanin shi da annabi ta huce wata ɗaya. Shi yasa sai ce kwata ɗaya. To amma da an samu a lokacin wanda tahiyar da za a samu tsakanin shi da annabi ta huce kwata ɗaya, to shi ma sai ya samu wannan jin tsoron. Muna fahimta? Da haka annabi ya ga abin da ake rayuwa, mana waƙi'in da ake ciki, shi yasa ya ga cewa wata ɗaya, saboda duk wanda suke ƙiyayya da shi tazarar take tsakanin ba ta huce tahiyar wata ɗaya ba. Amma da za ta huce haka, to da jin tsoron kuma zai huce haka. Muna fahimta? Tayyib. Yace wa hadhihi al-khususiyyatu hasilatu lahu ala al-itlaq Hatta law kana wahdahu bi ghairi askar. Kuma wannan keɓantacciyar darajar da Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saman ma ce ga annabi ko da shi kadai ne, babu wani mayaƙi tare da shi. Da za a ce ga gudan gari zai zo yaƙi annabi, a ce shi kadai ne, ba ya da wani mayaƙi bayan shi, to tun kahin wannan tazara za su ji wannan tsoro ɗin. Muna fahimta? Tayyib. Wa hal hiya hasilatun li ummatihi min ba'dihi? Fihi ihtimalun. Ibn Hajar ya ce to ita wannan falala annabi kadai ta shafa, ko kuma bayan rasuwar shi ma al'umma shi tana da wannan daraja ɗin? Da ya zamanto akwai yaƙi tsakanin musulmai da kafirai tun akwai tahiyar wata ɗaya ko abin da ya kama da haka nan, ya zamanto suna jin tsoro. Ibn Hajar ya ce fihi ihtimal, akwai yiwuwar wannan, ma'ana yana iya akwai ihtimali. Amma idan muka ce tana yiwuwa, amma da sharaɗi, shine idan al'umma ɗin tana kan abin da annabi ya barta sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta? Idan musulmai suka dage kan manhaji, suka dage kan hanyar da annabi ya bar su a kanta, duk wani maki sai ya ji tsoronsu. Shi yasa ku duba bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, irin yadda sahabbai suka fatattaki arnawa, suka buɗe garuruwa, musulunci ya yaɗu, ana jin tsoron haɗuwa da su. Amma yanzu sai ga wai har kahiri ke hitowa ya barazana ya ce idan musulmai sun isa, kowa ya ɗauko makamin shi, saboda ya san musulmai ɗin yanzu an samu canji mai girma. A da idan ka ba musulmi amana, sai dai yunwa ta kashe shi, ba zai ci ta ba. To a yanzu ba wai amana ba, ba wai cin hanci ba, wani ce ko ƙwaƙwalwa suna canyewa. Muna fahimta? Da haka idan muna so mu samu wannan daraja ɗin, mu samu albarkacinta, dole sai mun kasance a bisa kan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kai. Na farko, tahqiqut tauhid, ta ce tauhidi. Ba yadda za a yi musulmi ya ci nasara kan mushiriki, shi musulmin yana shirka kuma mushirkin na shirka. Ya dan jumma ne da dan jummai kenan, ba su da wani bambanci. Dole sai an samu tahqiqut tauhid, an tace tauhidi, sannan kuma an tarbiyyantar da mutane kan turba da tafarki na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa so dama muke cewa masu kuwar cewa jihadi jihadi, ina ma dai a ce sun bar wannan hayaniyar, sun dawo sun raka masu da'awa ta sunna a wajen tahqiqut tauhid wa nashr sunna, a tace tauhidin mutane, a yada sunna. Kamar yadda muka sha gayi cewa misali wuri mafi wurin da aka yi zaton samun mutunan kirki sama da ko ina shine masallaci. Amma a yau a masallatai yamma baka isa ka aje salular ka ba ka je ka dawo ka iskota, baka isa ka aje jikka 10 ba a sallan magariba ka ce ka dawo ka iskota isha'i. Har ya kai inda ina ne manzo Allah me yasa ya ce mu je makabarta mu yi ziyara? Fa innaha tudhakkirukum. To ka sunkuya kana sa ƙasa, wani zai zuro hannu ya jaye salula ya sa aljihu. Irin wannan idan ka tattara suka ce a je jihadi, me za su tsinana maka? Da haka dole sai an dawo an gyara tarbiyyar al'umma. Kamar yadda muka yi kuma tarbiyyar gyaranta yana farawa ne daga kanka. Ka fara gyara kanka, sannan ka gyara na kusanka, matarka, 'ya'yanka, sannan man yalihim, summa al'amsal ko kuma al'aqrab fal aqrab, sai a waye gari al'ummar ta gyaru. Abu na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min kasa ta zamanto min masallaci wa tahuran. Masjid ɗin nan malamai sun fassara shi da fassara biyu. Ko dai mu ce masjidan shine waɗannan masallatai da ake ginawa, ko kuma mu ce masjidan ma'ana wurin ibada, sawa'un an gina masallacin ko ba a gina ba. Muna fahimta? Tayyib. Wa tahura, da kuma abin yin tsarki, shine idan babu ruwa zaka iya kai taimama. To kaga wannan abu na farko da zai karantar da mu cewa ƙasa ko ina, duk ƙasa ko ina ya halatta a yi sallah, sai inda nassi ya togace. Kamar ina? Kamar a hadisin da annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, da al-imamu Tirmidhi ya rawaito cikin al-Jami', Allah ya ce al-ardu kulluha masjidun illa al-hammam wal maqbara. Ƙasa dukkanta masallaci ce, wurin yin sallah ne, illa al-masjidu, illa al-hammam, in banda mawanka. Nan al-hammam shine wurin da ake wanka, ba wurin da ake bayan gari da abun nan ba.
Sannan ya ce wal maqbara, da kuma makabarta. To kaga yanzu waɗannan sai mu ce ba a sallah can, saboda me? Saboda annabi ne ya hudda su sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma kamar misali yin sallah fi ma'atin al-ibl, inda ake ɗaure raƙumma, cikin turken raƙumma, ko inda suke taruwa su sha ruwa, su durƙusa nan, su kwanta nan, su huta da sauransu. Irin waɗannan wuraren ba a sallah a ciki. Su ma akwai hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da haka ne. Ko kuma cikin dush, inda ma'ana inda adda najasa, inda adda najasa, hitsari ko bayan gari ko abin da ya kama da wannan. Akwai hadisin da ya kawo waɗansu abubuwa guda bakwai wanda zaka Ibn Hajar ya kawo cikin Bulugul Maram, sai dai hadisi ne na bai inganta, wanda shi yana kawo mahauta da makamantansu. To mahauta idan ya zamanto akwai wuri wanda mai tsarki ne, ya halatta kai sallah na. Idan wuri ne mai najasa, to sai a riskar da shi a babi na najasa. Ibn Hajar rahimahullah yana cewa, ko kuma yana tattauna kasancewar annabi ya ce an sanya ƙasa ta zamanto mai wurin ibada. To malamai sai suka tattauna wannan matsala. Shin wannan yana nuhin kenan mutanen da suka huce ba a ko'ina suke sallah ba? Bayan ya kama ganganun malamai sai ya ce wal azharu ma qalahu al-Khattabi. Magana mafi bayyana da inganci ita ce maganar da Abu Sulaiman al-Khattabi ya faɗa. Ya ce wa huwa anna man qablahu, wayanda suka gabaci annabi sallallahu alaihi wasallama, innama ubihat lahum as-salawatu fi amakin makhsusatin. An halatta musu yin sallah ne fi amakina, cikin waɗansu wurare keɓantattu. Kalbiya'i wasawami, kamar misali Yahudawa, ko mu ce a lokacin annabawan da suka huce, lokacin Annabi Musa, lokacin su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan sallah ta kama ka, to ba za ka yi ta sai a irin wuraren da aka keɓance na yin sallah. Muna fahimta? Kamar yanzu misali a ce masallaci. Yanzu kaga mu wannan al'ummar tamu, idan sallah ta kama ka, ga masallaci, ka shiga masallaci kai sallah. Kuna tafiya cikin daji misali, babu masallaci, da sallah ta kama sai ku yi tsaye wani wuri ku yi sallah. To mutanen da suka huce, dole sai ka nemi wuraren nan da aka keɓance na ibada ka je can ka yi ibada ne, wajibi ne a wani lokacin mutanen da suka gabata. Wa yu'ayyiduhu, Ibn Hajar ya ce yana karfafar da wannan magana riwayatu Amr ibn Shu'aib bi lafzi, riwaya ta zo a cikin riwaya ta Amr ibn Shu'aib da lafazin cewa wa kana man qabli inna ma kanu yusalluna fi kana'isihim. Wanda suka gabace ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna sallah cikin kanisoshin su ne, kamar misali suna wuraren da a yau ake kiransu coci ko abin da ya kama da haka. Sai ya ce wa hadha nassun fi mawdi'in niza fa thabatat al khususiyya. Wannan nassi ne yankakke wanda ke yanke jayayya da ƙarin ilimin da malamai suka yi ma junansu. Wannan sai nuna abin da annabi yake nuhi da an keɓance shi da ƙasa ta zamanto mai masallaci ko wurin ibada shine ko ina inda ba inda nasi ya keɓance ba za ka iya yin sallah. Amma wanda suka gabata daga cikin annabawa da mutanensu ba su sallah a ko ina sai inda aka keɓance musu na wuraren yin ibada da sallah ne. Bayan haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa ayyuma rajulun min ummati adrakatuhu as-salatu falyusalli. A duk ko ina kake, a cikin kowane irin hali ne, ko da baka babu masallaci kai, ko da ma an wayi gari ko taimama din ba za ka iya ba, ta yadda an kama ka an ɗaure ka, bayan an ɗaure ka, ka kasa kwance kanka, ga lokacin sallah yayi, a haka ɗin sai kai sallah. Wannan duka yana daga cikin rahamar Allah da ya ma wannan al'umma ne. Ka duba mutanen da suka gabata, kamar yadda yake cikin Abu Dawud, ko da hitsari ya taɓa tuhon mutumin, to sai dai ya yanke wurin, ba zancen ya ce bari ya sa ruwa ya ɗarwaye ko ya wanke shi kenan. Amma wannan al'umma da kasa shi kenan, ka sa ruwa ka wanke shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa uhillat liya, an halatta mini al maghanim, cin ganima. To me ake nuhi da an halatta al maghanim? A waɗansu riwayoyin al maghanim, a waɗansu riwayoyin al ghanaim. A cikin riwaya ta wata riwaya da ke cikin Sahihi Muslim, al-maghanim.
Wata riwaya da ke Bukhari, al-ghanaim. Ibn Hajar ya ce qala al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi yana cewa kana man taqaddama ala darbaini, wayanda suka gabata daga cikin al'ummomi suna kan hali ne guda biyu. Minhum man lam yu'zan lahu fil jihad, daga cikin su akwai waɗanda ba a yi musu izinin jihadi ba ma ne sam. Falam takul lahum ghana'imu, da haka ba su kasance suna da ganima ba su, tunda ganima ai ribar yaƙi ce, sai an yaƙi sannan ake zancen ganima. To amma su ba ma halatta musu yin yaƙin ba, ballantana a halatta musu cin ganima. Sai ce wa minhum man udhina fihi, man udhina lahu fihi, daga cikin su akwai wanda an musu izinin su je su yi jihadi ne, lakin kanu idza ghanimu shay'an lam yahilla lahu, sun kasance idan suka samu ganimar wani abu bai halatta gare su an ya'kulu, bai halatta su ci ganimar ba. Duk wannan wata iri wani nau'i ne na jarraba shi ma. A ce je kai jihadi, ka yi jihadi ga taskokin, ka samu zinariya, ka samu dukiya, ka samu kaza, kuma sai a ce to cin dukiyar kuma haramun ne. Muna fahimta? Amma saboda darajar wannan al'umma da darajar annabinta a wajen Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muna bayan an murƙushe kahiran kuma dukiyarsu a ci ta hani'an mari'a. Amma al'ummai da suka gabata ba su samu wannan ba. Idan suka tattaro ganima ɗin, waja'at narun fa ahraqatu, sai Allah ya turo wata wuta sai ta zo ta babbake ganimar gaba ɗaya suna gani. Waqila, waɗansu malamai suka ce almuradu annahu khussa bit tasarrufi fil ghanimati yusarrifuha kayfa sha. Waɗansu suka ce abin da ake nufi shine abin da aka keɓance annabi da shi shine shi annabi an ba shi yancin yayi abin da ya ga dama, yayi tasarrufi, ya jujjuya ganimar yadda ya ga dama. Wannan shi ake nufi. Ibn Mala ya ce wal awwalu aswabu, abu na farko shi ya dacewa. Wa huwa anna man madha lam tahilla lahumul ghanaim aslan, wanda su gabata bai halatta ba ne gare su aslan su ci ganima ne, ba wai an halatta musu amma tasarrufi ne aka ba annabi yancin shi yadda ya ga dama, su kuma ba su yancin tasarrufi ba. Ibn Hajar ya ce wa sayati bastu zalika fil jihad, za mu yi wannan bayani dalla dalla a cikin babin jihadi a sharhin Bukhari. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa u'titu shafa'a, an bani ceto. To wannan wace shafa'a yake nufi? Tunda a shafa'at muka ce anuwa ya gabata a cikin darussa da dama waɗanda muka yi cewa shafa'a kashi-kashi ne. Nan ya ce u'titu shafa'a, an bani ceto da alif da la. Waɗanda suka ce al ɗin nan ahdiyya ce, ma'ana shafa'an nan da take sananniya a wajen mutane ita ce mai ash-shafa'atul uzma. Ash-shafa'atu al-uzma shine wanda za a zo ranar tashin kiyama ga mutane sun taru, ana cikin wahala, hankali ya tashi, an gallazu, mutane suna son aiki hisabi, yan wuta su je yan wuta, yan wuta su je wuta, yan aljanna su je aljanna. Allah kuma ya yi hushin da bai taba yin irin shi ba, kuma ba zai sake yin irin shi ba. Yanzu ana son a ga wane ne wanda yake da matsayi da darajar da zai je ya tsaya gaban Allah ya nemi alhormar ayi hisabi. Duka ba wanda ya isa cikin annabawa, duk darajar wani annabi da ka sani, sawa'un ulul azmi ne, sawa'un rasulun ne, sawa'un kaza ne, komi darajar annabi ba wanda ya isa ya je ya tsaya sai annabi Muhammadu kadai sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce ceton da ake nuhi a wajen waɗansu malamai cikin wannan hadisi ne, wa utitu ash-shafa'a. Waɗansu malamai sun ga abin da ba haka ba, amma wannan shine ar-rajih. To kuma ita wannan ceton hatta yan bid'a ba wanda ya musunta, cikin yan bid'a da suka gabata ba wanda ya musunta, sai dai waɗansu daga cikin jikokinsu na yanzu kamar yan ƙalaƙatan da su kaga hadisin ma ne ba su yadda da shi ba gaba ɗaya. To amma kuma ai Allah ya gayi cewa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ita ce wannan shafa'a din, ita dai ce har yanzu. Muna fahimta? Tayyib. To shi yasa za ga waɗansu daga cikin malaman da suka yi rubutu kan babin aƙida, idan suka zo ba su kawo ash-shafa'atu al'uzma, sai su kawo wadda ba ita ba, kamar ash-shafa'atu li ahli al-kaba'ir, ceton da ake mu wanda suka aikata manya-manyan zunubai daga cikin wannan al'umma ne, sai su kawo ta. Saboda mai? Saboda waccan din an yarda da ita, ba a yi musunta ba, shi yasa ba sai an kawo ta ba. To.
Wannan yana faɗakar da mu cewa ashe karatun littattafan magabata yana buƙatar ka san manhajinsu. Idan ba haka ba sai ka yi musu jinaya. Na daga cikin kuskuren da Amr ibn Abdul Mun'im Salim ya yi a cikin Sharh Sunna, ya yi ma Imamul Barbahari irin wannan jinaya. Ya ce yaya za a ce Barbahari ya yi magana kan aƙida, ya kawo babin shafa'a, ya yi ta kawo a shafa'a li ahlul kaba'ir, a shafa'a ta kaza, amma kun bai ka a shafa'atul uzma ba, tare da cewa ita take da hadisi muttafaqun alai, tana da hadisi kaza, Qur'ani ya ishara. Kaga Imamul bai fahimci manhajin shi ba ne. Imamul Barbahari bai kawo ta saboda me? An riga an santa. Haka Imamu Tahawi da dama daga cikin malaman aqida da suke rubuce-rubuce ba su kawo ta saboda me? Ba a yi musunta ba. Dama Ahlus sunna ai idan aka zo ana rikici, a wannan dan shi'a ne, wannan Ahlus sunna ne. To idan ka zo kana son ka nuna kai da shi ga bambancin da ke tsakaninku, kaga baka tsaya ambaton abin da ku da shi kun yarda da shi, sai dai ka ce a aqida ta ce kaza, wanda idan ka ga ita za a tantance ka daga me? Daga aqidar wancan ne. To da haka nan yana nuna ash-shafa'atul uzma. Yace wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi ya kasance daga cikin annabawan da suka gabata, yub'athu ila qaumihi khassa, ana tura shi ne zuwa ga mutanen shi. Wa bu'istu ila an-nasi amma, annabi ya ce shi kuma sallallahu alaihi wasallama an tura shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira, gaba ɗayan mutane, hwarhwarunsu da baƙaƙensu, ko in dai ɗan adam kai, hatta aljannu, sai da aka turo annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi, zuwa gare su. Shi yasa aka ji Allah ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama darajar shi ta kai inda ba wai bil adama kadai ba, hatta aljannu Allah ya turo shi zuwa gare su. Shi yasa da'awar annabi bata kaita kan mutane kadai ba, wani lokacin sai aljannu su turo tawagar su, kamar yadda ya gabata a gare mu, sai annabi ya je ya karantar da su, ya musu wa'azi, sannan ya dawo. Muna fahimta? To amma annabawan da suka huce sai ga an ce an tura annabi wani wani, sai an ce ila inna arsalna Nuhan ila qaumihi, mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi. Wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi, ku tuna lokacin da yake ce mu annabi Musa yake ce mutanen shi ya ku mutane na. Kowanne daga cikin annabawa ana tura shi zuwa ga mutanen shi ke bantattu, ko kabilar shi, ko yankin shi, ko abin da ya kama da haka. Amma annabi shi na kowa ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma rasuwar shi bata sa addinin shi ya tsaya ba, ko manzancin shi ya tsaya. A ila qiyamis sa'a addinin yana nan. Annabi Isa ma idan ya dawo wannan Qur'anin ne zai bi. To kaga wa yake da irin wannan daraja? Ai sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muka ce ka saki kowa ka riƙe shi shi kadai. Duk wata hayaniya kai watsi da ta, kawai riƙe manzo Allah. Wallahi thumma tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya bi annabi ba zai bata ba duniya da lahira, kuma ba za ka yi kunya ba duniya da lahira. Amma ka bi wani, yana mallake, kai ma za ka mallake. Wallahi da an gwabje shi kai ma za a gwabje ka da kyau, baka da wani uzuri kuma, saboda Allah ya baka hankali. Baka ji wa'azi ba, baka ji Qur'ani ba, baka ji sunna ba. Duk waliyan nan da shehinnan nan da malaman nan da ahlul bait nan, duk cikin su wane ne Allah ya saukar da aya ce ka riƙe? Annabi ne aka ce maka wa in tuti'uhu tahtadu, in kun yi ma annabi da'a tahtadu, za ku shirya. Ba ce in tuti'u Khumaini, in tuti'u Tijjani ko Abdulkadiri ko wani, la la la, in tuti'uhu, in kuka bi annabi kuka yi mai da'a za ku shirya. Ahlul Baiti za ka so su, ka ba su haƙƙinsu, amma risala ta wace ce? Ta annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To malamai suna tattauna me bambancin tsakanin annabiyu da ar-rasul. Akwai wanda suka ce annabiyu shine wanda aka yi mai wahayi amma ba ba shi izinin ya isar da saƙon shi ga wani ba. Ar-rasul kuma shine wanda aka ce yayi, an isan mai da saƙon kuma aka ce ya isar da shi ga mutane. Amma magana mafi inganci malamai suka ce abin da a bambancin shine ar-rasulu shine wanda Allah ya turo shi ya bashi littafi. Annabiyu shine wanda an turo shi amma ba a bashi littafi ba. Wannan ma Allah yana mai wahayi Amma yana gudana ne ƙarƙashin annabta ko kuma yana gudana ne ƙarƙashin manzanci da littafin wani annabi ko littafin wani manzo daga cikin manzanni da suka gabata. To haka kuma wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake karantar da mu a dunkule kasancewar sahabba annabi sallallahu alaihi wasallama, idan annabi ya ga magana suna ƙoƙarin su hardace ta. Shi yasa malamai suka ce kaga yana daga cikin manhajin annabi da yake karantarwa, wani lokaci yakan ga adadi. Kaga ana ya ce utitu khamsan, an bani biyar. Kaga yanzu ka riƙe adadin. Bayan da ka riƙe adadin sai ya zo ya dinga ambata masu ɗaya bayan ɗaya. To wannan yanzu za ka ga cikin manahij na karatu hatta turawa sun ɗauke wannan. Sai ka an ce abu kaza ya kasu gida kaza, sai a kawo ma adadin. Bayan an kama adadin sannan a dinga ambaton shi. Shi yasa musulmai muna da kamala da wadata ta ilimi wadda duk wata duniya da ka sani ko wata al'umma da ka sani ba ta samu irin wannan wadata ta samu ba. Mu sai dai a buƙata a gare mu, amma mu ba mu da buƙata gare su. Hatta ilmuka da dama da kuke gani yau, waɗansu suna ganin kamar ilmuka ne na turawa, asalin su musulmai ne suka kasu. To sai da aka waye gari musulmai din suka yi rauni, sai aka waye gari kamar mutum ne ka ba shi aro, daga aro sai mai da abin nashi, sai ka koma roƙon shi daga baya. Ko kuma mutum ne ya zo ya ce dan matsa min da Allah in zauna, sai ka dan matsa mai, ya ka dan jima ya dan tura ka, a dan jima ya tura ka har ya kada ka da saman kujerar kawai ya zaune, ya ce kuma shi ne adda kujerar. To wannan ya daga cikin abubuwan bakin ciki da suka samu musulmai a yau. Musulmai suna da sakaci da dama a wajen neman ilimin mukka, sawa wanda suka shahi duniya ko kuma wanda suka shahi lahira. Alhali abu na farko da ya sauka na wahayi, Allah ya ce iqra, kai karatu. Me za ka karanta? Ha? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Anan me aka ce karanta? Ha? Ma'ana wannan yana nuna muku kasancewar musulunci addini ne na ilimi. Allah ce iqra, kai karatu, sai ba a ce ma ga abin da za ka karanta ba. Mana duk wani abu mai fa'ida je ka karanta shi. Muna fahimta? Bismi rabbika alladhi khalaq, in ka nemi isti'ana, ka nemi taimako a wajen Allah. Amma duk wani ilimi mai unhwani musulmi naka ne. Su Qur'ani da sunna kai wannan su ne ar-ras, su ne jarin musulmi. Idan baka san su ba to ai ka nemi ma wani ilimin shirme ne. Su ne kamata a ce ka dage. Saboda kullul ulumi siwal qur'ani mashghalatun. Duk abin da ba qur'ani ba, hadisin annabi sallallahu ba ilimin shari'a ba, sai aka waye gari wani ilimin duniya ya shagaltar da kai daga na shari'a, yau baka san abin da kake ba. Saboda kai ibada ce ta kaka, ibada kuma ba za ta yi ba sai da ilimi. To sai aka waye gari duniyar da an yi ta ne dan kai, kuma ka kuma kana mata hidima, kaga baka san abin da ya kaka duniya ba. Muna fahimta? Da haka musulmai suna karatu, karatu kowane iri, in dai yana da fa'ida, ba ya ci karo da addinin musulunci ba ne, to je ka karanta, zai unhwane ka, kuma za ka iya unhwanar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. To muka ce wannan yana karantar da kai uslubi. Idan da mutum zai zauna ya tattara hadisai, manhajun nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'lim, hanyoyin da annabi yake bi a wajen karantarwa, da za ka samu hadisai masu tarin yawa. Kaga yanzu akwai lokacin da annabi zai cewa, misali ya ce wa Mu'adh, ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad? Ka san me haƙƙin Allah da yake bin bayi? Sai ya ce qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Kaga annabi idan ya ga dama ai tun karon farko zai ce Mu'adh, haƙƙin Allah da yake bin bayi shine kaza, haƙƙin da bayi suke bin Allah shine kaza. Amma bai gaya mai kai tsaye ba, sai da ya tambaye shi, kai Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin da su kuma bayi suke bin Allah? Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. A lokacin sai annabi ya gaya mai. Wannan wani uslubi ne na karantarwa. Malamai suka ce idan ka ba mutum ilimi a sauƙaƙe kawai, yanzu misali sai na ce kaza haramun ne. Wataƙila abin da na ce a lokacin da na ce kaza haramun ne, hankalinka yana wani wuri. Amma yanzu idan na tambaye ku na ce me hukuncin kaza, za ga hankalin kowa ya dawo. Sai a ce wane Me za ka ce? Sai a ce ba haka ba ne. Wana sai a ce ba haka ba ne. Duk hankalin kowa ya taru yanzu, kowa yana da shauƙi ya ji menene amsar wannan abun. Sai duk an gama cewa wane ya kuskure, wane, sai a ce to ga amsar. To sai ka ce ba za ka sake mancewa ba. To da yake wannan abun haƙƙin Allah shine abu mafi muhimmanci, shi yasa Annabi bai gitta Mu'az shi ba a haka, sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya ce mishi atadri ma haqqullah, saboda ba a son ya manta wannan karatu ne. Muna fahimta? To wani lokaci kuma sai ga Annabi ya ce ya gulam inni uallimuka kalima, ya kai wannan yaro, inni ualli ya gulam. Kaga shi ma wannan nida'i ne, kira ne. Idan hankalin shi yana wani wuri, yanzu idan hankalinka yana wani wuri, in aka kira kaga hankalinka zai yo me? Zai dawo. To waɗannan duka nau'uka ne na manhajin karantarwa, wanda yau za ka ga har fannuka ka keɓance, ko sawa'un abokance ko kuma a arabiyance, turqut tadris, yadda za ka karantar. Wannan duka Annabi ya riga mu sallallahu alaihi wasallam. Da cikin hadisai kadai ka tsaya za ka samu turqut tadris. Muna fahimta? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umman nan komai, babu wani abin da muke buƙata sai dai in dai alkhairi ne Annabi ya ishara zuwa, ya karantar da al'umma shi. Ya rage ga al'umma din ta yi karatu ko kuma ta kwanta din kada ta yi karatu sai ta cutar da kanta. A ne kamata mu kwana. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.